San babu jayayya. Aikin san na san ki. Ga wata 'yar magana, in kika je ki gida ki tuna ta. Ba na san rigima, amma san ki ya mini hau.
Shahararren fasihu wanda aka fi sani watakan da Hamisu Breaker, na tabbatar da cewa masoyi suna bibiye da wannan channel ɗin kuma suna sauraron mu a kowane lokaci, duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, ta yadda idan ya fitar da waƙa tabbas za ka ji ta ka ji daɗin ta kai bare ta. Farkon ka kasance baƙo a wannan channel ɗin mai albarka mai suna Duniya Editing, ina fata da ka danna mun kalmar nan wacce aka fi sani da alamar nan ta subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da ta kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyukan wanda take kawo muku a kowane lokaci. Tabbas muna ganin abubuwan da kuke a cikin channel ɗin, muna gani muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da kan fatan za ku ke kasancewa da mu a dukkan wasu fitattun ayyuka namu wannan muke kawo muku shi a cikin channel ɗin, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron mu a kowane lokaci. Duba da wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban, to kai kanka idan kana bibiyar wannan channel ɗin zaka tabbatar mana da cewa eh, kana bibiyar da wannan channel ɗin, duba da yadda mawaƙi yake ƙoƙari wajen fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Za ga mawaƙi yana fitar da waƙoƙi iri daban-daban a kowane lokaci. Na tabbata da cewa kai kanka zaka iya mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda ke kawo muku a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen sharing da commenting da kuke a cikin wannan channel. Shahararren fasihu wanda aka fi sani watakan da Hamisu Breaker, na tabbatar da cewa masoyi suna bibiye da wannan channel ɗin kuma suna sauraron mu a kowane lokaci, duba da yadda wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya, ta yadda idan ya fitar da waƙa tabbas za ka ji ta ka ji daɗin ta kai bare ta. Farkon ka kasance baƙo a wannan channel ɗin mai albarka mai suna Duniya Editing, ina fata da ka danna mun kalmar nan wacce aka fi sani da alamar nan ta subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da ta kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take kawo muku a kowane lokaci. Tabbas muna ganin abubuwan da kuke a cikin channel ɗin, muna gani muna jin daɗi kuma muna matuƙar yaba da kan fatan za ku ke kasancewa da mu a dukkan wasu fitattun ayyuka namu wannan muke kawo muku shi a cikin channel ɗin, domin haka ne zai tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna sauraron mu a kowane lokaci. Duba da wannan fitaccen mawaƙi ke taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban, to kai kanka idan kana bibiyar wannan channel ɗin zaka tabbatar mana da cewa eh, kana bibiyar da wannan channel ɗin, duba da yadda mawaƙi yake ƙoƙari wajen fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban. Za ga mawaƙi yana fitar da waƙoƙi iri daban-daban a kowane lokaci. Na tabbata da cewa kai kanka zaka iya mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook, domin ka tabbatar da wannan channel ɗin mai albarka kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda ke kawo muku a kowane lokaci. Tabbas muna ƙara muku godiya wajen.